Barkamu da wannan maraice na Litinin 30 ga watan Rajab a shekara ta 1447 hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 19 ga watan 1 a shekara ta 2026 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Aqidatu Tahawiyya daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacirawa a birnin Kano. Yau za mu yi darasi na 20 insha Allah. In ba manta ba, karatunmu na ƙarshe mun tike da matashiya ta 49 ko da takwas, za mu tashi da tara. Imam Tahawi, Allah ya ji kansa da rahama, yana magana akan matsayin Alƙur'ani a wajen dukkanin musulmi na ƙwarai bisa ga aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Yace laysa bi makhluqin ka kalamil bariya. Qur'ani ba abin halitta ba ne kamar zancen sauran halitta. Yadda ka'idar take shine dukkanin abin halitta to aikinsa ma abin halitta ne. Domin Allah ya ce wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Allah shi ya halicce ku kuma ya halicci ayyukanku. Shine abin da ake kira a babin tauhidi khalqu af'alil ibad. Halittar ayyukan bayi, yadda Allah ya halicci bayi haka ya halicci ayyukansu. To amma dukkanin wanda ba abin halitta ba ne, to shi ma zancensa ba abin halitta ba ne. Allah ba abin halitta ba ne, da haka maganar Allah ba abar halitta bace. Haka dukkanin wasu sifofi da suka danganci Allah, to su ma ba ababen halitta ba ne. Yadda ba yi da farko haka sifofin ma ba su da farko, yadda ba shi da ƙarshe shi haka sifofin ba su da ƙarshe. Domin da sifa da mai sifar duk abu ɗaya ne, ba a raba su. To da haka Imam Tahawi yana sharhi da bayani akan Alƙur'ani, wanda Ƙur'ani maganar Allah ce, maganar Allah kuma sifa ce daga cikin sifofinsa. Da haka ya ce laisa bi makhluqin, Qur'ani ba abin halitta ba ne, ka kalamil bariyati, kamar maganganun halitta ko maganganun mutane. To shine Sheikh Fauzan ya ce ai kalamullahi laisa bi makhluqin. Abinda Imam Tahawi yake nufi a nan, ai maganar Allah ba halitta bace. Raddan alal jahmiyyati wal mu'tazila, yana raddi ne ga jahmiyawa da mu'tazilawa, allazina yaquluna, waɗanda suke cewa innal qur'ana makhluqun, lallai qur'ani abin halitta ne kamar sauran halittu, kamar mutum, kamar aljan, kamar mala'ika, kamar duwatsu, kamar tsirrai. Suka ce qur'ani shi ma kamar haka yake, yadda Allah ya halicci wa'yancan shi ma halittarsa aka yi. Wannan kuma ƙarya ne, wannan kuskure ne. Yace li anna Allah indahum la yatakallamu. Abin da yasa suka ce Qur'ani abin halitta ne, saboda waccan gurbatacciyar aqidar tasu ta cewa Allah baya magana. Su a wajen su ba zai yiwu zatin Allah ya zamo yana magana ba, saboda wai in an ce zatin Allah yana magana to kenan an siffanta shi da bayi, tunda bayi ma suna magana, to ya kuma za a ce Allah yana magana? Su a wajen su duk sifar da bayi ke da ita, to irin wannan sifar koda a suna ba a jingina wa Allah, wanda kuma ba haka ba ne. Kamar yadda muka faɗa a darussan baya, inda suka samu matsala shine sun kasa su bambance tsakanin sifar halitta da sifar abin halitta da sifar mahalicci. Idan an ce hannu, in na abin halitta ne, to ana nufin shi ma hannun halittarsa akai, kuma na irin wannan abin halittar gwargwadon irin nasa. Amma idan aka ce hannu na Allah, to yadda Allah ba abin halitta ba ne, hannunsa ba abin halitta ba ne. Kuma hannu a nan ana nufin irin na Allah, ba irin na bayi ba, domin Allah bai yi kama da bayi ba, laisa kamislihi shay wa huwa samiul basir. Sai ce alaman hajihim, bisa ga tafarkin nan nasu, fi nafi sifati, na korewa Allah sifofi, kulliha, dukkansu. Su a wajen su ba wata sifa da Allah yake da ita. Firaran, wai sun yi haka ne don gujewa, bi za'amihim, ariya wasu, min tashbihi, daga kamanta Allah da halitta. Li'annahum, domin su, lam yufarriqu baina sifati al-khaliq wa sifati al-makhluq, sun kasa su rarrabe tsakanin sifar mahalicci da sifofin ababen halitta. Fa farru min at-tashbihi, da haka sai suka guje wa kamanceceniya da bayi da Allah, al-mawhumi, wanda suke tsammani da zato, wa waqa'u fi at-ta'til al-mazmumi, amma kuma sai suka fada cikin korewa Allah sifofi, wanda kuma wannan shi ma abin zargi ne. Da haka akwai abin da ake kira da tashbihi. Tashbihi kamanta Allah da bayi, to Allah ba a kamanta shi da bayi. To kuma kar ka je garin kore masa kamanceceniya da bayi kuma ka fada ramin ta'tili. Ta'tili kuma shine nesanta Allah da dukkanin wata sifa tasa. Allah ya tabbatarwa da kansa abu ka kore masa, to wannan ta'tili kenan.
Amma Allah ya tabbatarwa da kansa abu kuma ka kwatanta shi da na bayi, to wannan shi kuma tashbihi kenan. Dukan biyun ba a yi wa Allah su. Domin Allah la shabiha lahu wa la mathila lahu wa la nadhira lahu wa la nidda lahu. Allah bai da kini, bai da sa'a, bai da kwatanci, bai da abokin tarayya. Wa huwa sharrun minhu, to shi kuma korewa Allah sifofi ya ma fi muni sama da kamanta shi da bayi. Domin duk wanda ya kamanta Allah da bayi ya yadda kenan Allah yana da sifa, amma inda kuskuren yake shine sai ya kwatanta sifar da ta bayi. Shi ko wanda ya ce Allah bai da sifa duka, to barna yayi, ya korewa Allah abin da Allah ya tabbatarwa da kansa. Nasa ya fi muni sama da na wancan, tare da dukkanin abubuwan guda biyu ba su da kyau. Yace kal mustajiri min ar-ramba'i bin nari, kamar yadda Larabawa suke faɗa ne a salon zancen su, mutum ne wai yake neman tsari daga wuta, daga zafin rana, amma kuma sai je fake a jikin wuta. Kaga an gudu kenan, ba a yi me ba a tsira ba. Walau annahum asbatu ma asbatahu Allah li nafsihi. Sheikh Fauzan ya ce ina ma a ce sun tabbatarwa da Allah abin da ya tabbatarwa da kansa, ko da ma a ce sun tabbatarwa da Allah abin da ya tabbatarwa kansa, wa arafu, kuma su san anna hunaka farqan, lalle akwai bambanci baina sifatil khaliqi wa sifatil makhluqi, tsakanin sifofin mahalicci da sifofin abin halitta. Da sun yi hakan, la asabu ainal haqqi, da sun dace da tsagwaron gaskiya, wastarahu, kuma da sun huta, wa arahu nasa, kuma da sun hutar da mutane daga sharrinsu. Walakinnahum fi dalali, sai dai kaico sun fada tsumo tsamo a cikin bata. To da haka mu sani tafarki madaidaici shine tafarkin sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'in dangane da tabbatarwa da Allah abin da ya tabbatarwa da kansa, tare da korewa kansa, kore masa kamanceceniya da bayi, tare da kuma gujewa kamanta shi da bayi. Lalle Allah yana da sifofi, waɗannan sifofin shi ya tabbatarwa da kansa, ba wani ya kaga masa ba. Shi yasa sifofin Allah da sunayen Allah ba a samun su ta hanyar ijtihadi. Ijtihadi shine fahimtar wani malami, ba a yi. Duk inda kaji an ce Allah yana da kaza, to nasi ne ƙarara ya faɗa, ko na Qur'ani ko na ingantaccen hadisi. Amma wani malami ya ce ni ina zaton Allah yana da kaza, to kowaye shi, wannan abun ba za a karɓa ba, saboda sifofin Allah yaƙini ne, ba a karɓar su da zato. Shi kwa ina gani zato ne, nassi kuma shine yaƙini. Da haka Allah ya ce yana da hannu, ga aya. Allah ya ce yana da fuska, ga ayar. Allah ya ce yana da digadigai, ga ayar. Allah ya ce yana da idanu, ga ayar ko ga hadisin. To haka ake tabbatar da sunayen Allah da sifofinsa, babu kwatance-kwatance, babu canke-canke, domin Allah ya fi kowa sanin kansa, kuma ya fi kowa sanin girman kansa. Duk abin da kaga Allah ya jingina wa kansa, to ya san abin ya dace da shi ne. In bai dace da shi ba, shi ya fi kowa faɗa na in an jingina masa abin da bai dace da shi ba. Yanzu ku kalli wanda suka ce Allah yana da ɗa. Qur'ani cike yake da faɗa akan cewa an jingina wa Allah da ɗa. Wa qalu ittakhadha ar-rahman walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada in kullu man fis samawati wal ardi illa ati ar-rahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda. Ko baka jin larabci, waɗannan kalmomin kai ka san suna da zafi. Da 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 daka in abu bai dace da Allah ba, shi yafi kowa faɗan korewa kansa. In kwa kaga ya jingina wa kansa abu, to abin ya dace da shi. Abin da ya rage maka kawai kai imani ka sallama masa. Ba za ka taɓa iya sanin wani abu ba game da abin da Allah ya ce yana da shi, sai in shi ya so ya sanar da kai. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Bayi ba su isa ba su san wani abu game da Allah sai in shi ya so su sani. Bai ɗau kowa ya kai shi ya nuna masa kansa ba, ba da kowa ya magana ya ji maganarsa ba. In yana so ne ya sanar da kai kansa, to sai ya nuna maka ta hanyar da ya ga ta dace. In yana so ya labarta maka wani abu game da zatinsa, sai ya maka tsokaci. To amma abun mamaki, sai Allah ya ce yana da kaza, sai wani ya tsaya yana jayayya, ai ba za a ce Allah yana da kaza ba. Ai ka fa Ka fi Allah sanin zatinsa?
Baka kai Allah sanin kansa ba, ballantana baka fi shi. Shi yasa ya ce a antum a'lamu amillah, ko kuka fi Allah sani ko ku Allah ne ya fi ku sani? Fala tadribu lillahi al-amsal, kada ku buga wa Allah misali. Inna Allah ya'lamu wa antum la ta'lamu. Allah yana da sani, ko ku ba ku da sani. To da haka dai wannan shine zaman lafiya ga dukkanin wanda yake so ya rayu da imani. Idan Allah ya ce yana da kaza, to yana da shi, ba ragi ba ƙari. Sahabbai duk waɗannan sifofin Annabi ya karantar da su a Qur'ani, ba wanda ya ce yaya, saboda cewa yaya ɗin wuce gona da iri ne, karambani ne. Waye kai ka? Allah yana da kaza, yana da kaza, ba shi da kaza, ba shi da kaza, tsaya nan. Amma wani saboda tsabar ganganci ba ma fa yadda ya ma za a ce yana da kaza, ai to ba zai yi a ce a'a, kaga ganganci irin na dan adam. To da ka dariqus salafi aslam, tafarkin magabata na ƙwarai, Annabi da sahabbansa, shine zaman lafiya game da zatin Allah. Allah ya ce yana da shi, yana da shi. Wani ya zo ya tambayi Imamu Malik da aka ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, Allah ya daidaita akan al'arshi. Su sahabbai da suka ji wannan kalmar a iya nan suka tsaya, ya daidaita akan al'arshi. Amma yau saboda tsabar ganganci zaka ji wani yana cewa to shi al'arshin a ina yake? Ina ruwanka da inda yake? To kafin ya halicci al'arshin fa, ina ruwanka? Yanzu kai da za a tambaye ka a ce kafin a haifi babanka kana ina, kana da amsa? Taka ma bata ishe ka ba, ballantana saboda tsabar ganganci. To wani ɗan ganganci ya zo ya samu Imam Malik a tsakiyar majalisi. Imam Malik yana karantar da ɗalibai, aka ce kuma a lokacin tsananin hunturin sanyi. Amma ya zo ya ce wa Imam Malik, ya ɗaga hannu ana karatu, Malik ya tsaya, ya ce an ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa, Allah ya daidaita akan al'arshi. Imam Malik ya ce haka ne. Sai ya ce wa kaifa stawa, to ta yaya ya daidaita? An ce da Imam Malik ya yi tagumi kafin ya bashi amsa sai da ya jike da gumi, sai ka shirba, saboda tambaya ce wadda su ba su ma taɓa jin irin ta ba. Sahabbai ba su yi wa Annabi irin wannan tambaya ba, ballantana a samo mana amsa. Tabi'ai ba su yi wa sahabbai ba. Can daga baya sai Allah ya kimsa wa Imam Malik ilhama, sai ya daga kai sai ya ce al-istiwa'u ma'lumun. Ita kalmar istiwa'i, daidaito, ai sananniya ce a wajen kowane balarabe. Sai ce wal kaifu majhulun, ko wal kaifu a wata ruwayar ghairu ma'qulin. Amma sanin ya Allah ya daidaita, wannan mu ba mu san shi ba, ko kuma hankali bai isa ya gano ba. Sai ce wasu'alu anhu bid'a. Kuma a ce maka Allah yana da kaza ga nassin Qur'ani, kai kuma ka ce to ta kaka, to wannan kuma tambaya ce ta bid'a, ba mu santa ba. Take Imam Malik ya ce da yan Hizba, akhriju hadha ar-rajul, ku fitan mana da shi, kar ya sake zuwa makaranta, wannan fitinanne ne. To haka nan a zamanin Sayyidina Umar an samu wani fitinanne. Gwamnonin Sayyidina Umar da suke nesa da Madina, wani yana Iraki, wani yana Misra, wani yana a kaza, sai aka samu wani fitinannen mutum ya bayyana daga cikin ma'abuta gurɓatattun aƙidu na ƙarshe-ƙarshen zamani bayan shuɗewar zamanin Annabi. Shi kuma inda yake bi, duk inda sahabbai suke karantar da mutane, sai ya je jeho wata tambaya wacce za ta rikita sababbin musulunta masu ƙaramin ilimi. Irin abubuwan da yau zaka ji ana yawan faɗa, a rinka kawo tambayoyin da kwata-kwata babu su a topic ɗin musulunci. Duk littattafan musulunci da zaka bincika babu wannan tambayar, ba a taɓa yin irin ta ba. Da haka malaman musulunci ma ba su taɓa tattauna irin wannan matsalar ba, saboda babu ita kwata-kwata a musulunci. Irin abin da ya taɓa gudana shekara ɗaya baya na fitina, wai takalmin Annabi ya fi kowa. Wannan topic ɗin babu shi a musulunci kwata-kwata, ba a taɓa wannan muwazanar ba. Ba wani littafi na musulunci da zaka ɗauka ka ga wannan amsar, babu ita, saboda malamai ba su taɓa tattauna wannan matsalar ba. Ba a taɓa gwada a ce da takalmin Annabi da wani ɗa na Annabi ko wata matarsa ko wani danginsa ko wani uba daga cikin iyayensa, kai ko wani daga cikin mumine, ba a taɓa wannan tambayar ba. Amma mutane kawai sai su kirkiri magana sai su sako ta, shedan yayi musu wahayi dan su rikita al'umma. Wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum wa kadhalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan shayatin al-insi wal jin yuhi ba'dhum ila ba'din Zukhruf al-qawli gurura. Haka shaidanu suke zuwa su kimsa wa mutane shaidanci, kawai su sa su saki magana a cikin mutane, maganar da za ta fitintini da yawa daga cikin masu ilimi, da yawa daga cikin jahilai. Wannan topic din kwata-kwata babu shi a musulunci. To da haka shi ma wannan fitinannen mutumin haka yake yi. Yau ya je majalisar sahabi ne ya zuba wata guba ta wata tambaya, ya bar mutane cikin ruɗu.
Sai ya bar garin, sai kuma ya ƙara gari gaba, can ma sai ya je ya tarar wani sahabi a majalisi yana karantarwa, sai ya jefa irin wannan mugunyar magana, sai ya tafi haka. To shikenan, sai sahabbai suka rinka rubuta wasiƙa suna turawa headquarter wajen Sayyidina Umar. Wani mutum ya bayyana, ga irin tambayoyin da yake mana. Wani mutum ya bayyana, ga irin, aka ji nan aka ji can. Sai Sayyidina Umar ya ce, ku saito mana shi ya taho Madina mai maganin sa. Kai ko ya je wata majalisar, ya je wani garin, sai aka ce masa, to ai wannan tambayar mai sauƙi ce, tunda irin su Umar suna nan, su suka rayu da Annabi, ai can ya kamata ka je ka tambaya. Ashe bai da hankali. Sai ya taho. Yana zuwa Madina, ranar da ya shigo, ya je wani majalisi ya irin wannan tambaya, sai labari ya ishe Umar, ai mutumin nan ya iso gari. Sai ce, ku kamo shi. Aka kamo shi, aka kawo shi majalisar Umar. Ya ce, ku tuɓe shi. Aka tuɓe shi. Ya ce, ku zane shi. Suka farfasa masa jiki. Ya ce, to ku je ku saya shi, ku aje mana shi. Sai da aka yi kwana 2 ko 3, jikin ya ɗan fara kamewa, sai ya ce a sake kawo shi. Ya ce, kai ne mai tambayan nan? Eh. Ya ce, ku tuɓe shi, ku sake zane shi. Aka yi masa fami, aka bar shi ya sake kamar sati, jikin ya ɗauko kamewa. Ya ce, ku sake kawo shi. Ya ce a sake tuɓe shi, a zane shi. A ƙarshe ce, dan Allah in kashe ni za ka yi, ka kashe ni. Ya ce, to ku sake shi, yanzu ya yi hankali. Tun daga nan ba a sake jin irin wannan tambayar ba har Umar ya bar duniya. Ai ko Bahaushe ya ce Umar sanda, ai baya kwana, ai a matsaya a tsaye aka san ku. Manzo Allah da kansa ya masa shaida, ya ce in Umar ya bi hanya, shedan baya bi. Law salaka Umaru fajjan la salaka shaytanu fajjan ghayrahu. Umar in ya bi hanya, tare da Umar baya ganin shedan, amma shi shedan din yana ganin Umar, kaucewa yake yi. Ba kuma sai shedanin mutum ba, aljan ba, hannun mutum. Haka Allah ya yi shi. Shi yasa manzo Allah ya faɗa, ya ce fitinar al'umma ta, fitinar da za ta shigo mata, wani kyaure ne za a karya mata. Da an karya wannan kyauren, to fitina za ta yi ta shigowa. Aka tambayi Annabi, wane ne wannan kyauren? Yace Umar ne. Umar ma bai san labarin ba, sai bayan manzo Allah ya bar duniya Huzaifa yake bashi labari. Domin Huzaifa kun san yana da ruwaya ta fitintunin ƙarshen zamani. Huzaifa ya ce, kana nasu yas'aluna Rasulallahi anil khairi wa kuntu as'aluhu anil sharri makhafata an yudrikani. Yace duk sahabbai mafi yawancin su sun fi tambayar Annabi alheri. Wani aiki za a shiga, za a yi a shiga aljanna? Wani abinci za a fara ci in an je aljanna? Me za a yi kaza kaza a aljanna? Irin wannan tambayoyin su sahabbai suka fi. Huzaifa ya ce, ni ko sai nake tambayar sharri, tunda su sun wakilce mu suna tambaya alheri, to ni kuma bari in tambayi sharri. Yace kuma ina tambayar sharrin ne dan tsoron kada in fada, domin in baka san sharri ba sai ka daɗe kana alheri, sharri ɗaya in ya zo sai ya rusa maka shi. Da haka shi yasa masu hikimar zance suka ce, min babi alimtu sharra la li sharri lakin li tawqihi man la ya'lamu al-khayra min ash-sharri yaqa'u fihi. Ka san alheri daga sharri, ko ka san sharri daga alkhairi, dan ka tsare kanka daga shi. Duk mutumin da bai san sharri ba, alheri kadai ya sani, to wata ran zaka gan shi ya fada wa sharri. To da haka Huzaifa ya tambayi Annabi fitintunin ƙarshen zamani. Daga ciki sai yake tambayar sa, menene fitina da musibar da za ta damu al'umma ka? Sai ce ai tana da wani kyaure da in dai yana nan Allah zai tsare ta daga wannan sharrin. Sai Huzaifa ya tambayi Annabi ya ce, to kyauren buɗe shi za a yi ko karya shi za a yi? Sai ya ce karya shi za a yi. Sai Huzaifa ya fashe da kuka, ya ce to in an karya kyaure baya gyaruwa, inda buɗewa za a yi sai mu daɗa dannowa, mu kuma mu yi ne mu kulle, amma tun da karyawa za a yi, in an karye kuma magana ta ƙare. To shine ya tambayi Annabi wane ne wannan kyauren? Sai ya ce Umar ne. Shi yasa duk wata fitina da ka sani, khawarijanci, wanda ita ce ƙungiyar farko ta sharri a cikin musulunci, wanda suka rinka kashe sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, masu da'awar ba za su yarda da wani abu ba sai Qur'ani. Bata faru ba wannan ƙungiyar sai bayan Umar ya bar duniya. Zanga-zangar kashe sahabbai sai da aka fara da Umar, sannan aka biyo ta sauran, kashe Uthmanu, kashe Aliyu da sauransu. To shine wata rana Huzaifa yake gaya wa Sayyidina Umar, Sayyidina Umar yana tambayarsa, domin duk wata matsala in ta taso Sayyidina Umar yana tambayar Huzaifa, shin ka taɓa tambayar Annabi irin wannan matsalar, me ya ce maka, me mafita? Kai manzo Allah saboda shakuwa da yayi da Huzaifa da bashi labarai, wanda shi yasa ake masa kirari da sahibu sirri, har waɗansu mutane Annabi ya gaya Huzaifa, mutum 70, ya ce da wane da wane da wane da wane, kana ganin su ko? Yace ƴan wuta ne. Manzo Allah ya ce amma kar ka gaya kowa, ka ja bakin ka kai shiru. Wasu daga cikin sahabbai sun dan sassan wasu, Huzaifa ya dan sassan musu, amma ba a faɗa. Shine Abu Huraira yake cewa na haddace jaka biyu ta ilimi daga Annabi, ɗaya dai na baza muku ita kun ji ta, Ɗayar kuma ba zan faɗe ta ba, in na faɗa za a cire wannan. Sai ya nuni da wuyansa. To shine sunayen kafirai munafikai waɗanda ana sallah tare da su, amma Allah madaukakin sarki ya ce ‘yan wuta ne. Wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna wa min ahli al-madina maradu ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'adhibuhum marratayn thumma yuradduna ila azabin azim. To Sayyidina Umar yana haba haba da Huzaifa, duk wata ƙura in ta taso sai ya ce masa, annabi ya baka labari akan wannan, me ya ce maka? To sai da ta kai Sayyidina Umar wata rana ya ritsa Huzaifa ya ce, annabi ya gaya maka sunan kafirai, sunan munafikai waɗanda wuta za su tafi kai tsaye in sun mutu, da ni a ciki? Umar ya takura Huzaifa, Huzaifa ya ce, wallahi babu kai a ciki, amma kar ka sake tambaya ta, ba zan sake gaya maka wani baban da kai. Yace domin alkawari muka yi da annabi kar in gaya wasa ko kowa. To daga nan ne Umar ya samu kwanciyar hankali. To tun daga nan Umar sai yake wata dabara, in aka yi jana'iz, in aka yi mutuwa, Umar baya zuwa kan gawa da wuri, sai ya tambaya, in an gaya masa an yi mutuwa, sai ya ce Huzaifa yana nan, ya zo? In an ce Huzaifa ya zo, sai ya zo. Idan aka ce Huzaifa bai zo ba, shi ma Umar ba zai zo ba. Saboda Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri. Da haka Huzaifa da irin waɗannan munafukan sun mutu, to sulalewa yake bar Madina, baya tsayawa yi musu sallah. To Umar da ya ga Huzaifa baya nan akan gawa, shi ma sai ya ba da uzuri ya ce ku yi mata sallah, ni ban da ni. To shine wata rana sai na Umar ya tambayi Huzaifa game da fitintunu, ya ce to ai kai Umar ina ruwanka da fitina? Manzo Allah ya ce kai ba ruwanka da ita, kai tsakaninka da ita kyaure ne. To shine sai Umar shi ma ya tambayi Huzaifa ya ce kyauran me annabi ya ce maka, buɗe shi za a yi ko karyawa? Sai ya ce karya shi za a yi. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, in ko kyaure ya karye baya gyaruwa. To da haka wannan yana daga cikin abubuwa na fitintunu, mutane su rinka zuwa da wasu tambayoyi ko wasu maganganu akan abin da ya shafi addini, ba su da kai, ba su da gindi, ba su da asali. Ba su da kai, ba su da gindi, ba su da asali. Amma a wajen waɗanda ba su da ilimi sai su ɗauka daidai ne. Kaga wani mutum ya tsaya yana ta wasu maganganu, wai shi yaban annabi yake ko kirari yake wa annabi, ya rinka faɗar maganganun da ma anzalallahu biha min sultan. Wani na gani wai ana kira ana masa kururuwa, wai sharifi ne, wai kafin annabi ya zo duniya kowa ɗan iska ne, menene? Wa ya gaya maka haka? Wannan magana a ina ka taɓa jinta? Kafin manzo Allah an yi annabawa fa. In ka ce kafin manzo Allah ya zo duniya kowa ɗan iska ne, ka iskantar da annabawan Allah. Manzo Allah da kansa ya zo ya tabbatar da mutanen da suke kan tafarkin Annabi Ibrahim, ya ce ‘yan aljanna ne. Zaid ibn Amr ibn Nufail tun kafin a haifi annabi yana Makka. Baban Khalid ibn Zaid shi baya bautar gumaka, sannan shi baya binne ‘ya'ya mata da rai. Gidan marayu yayi, gidan riƙon marayu, duk mutumin da aka haifan masa ‘ya mace zai binne ta, sai je ya karɓe ta, sai ce idan ka yadda ka bani, ni ina so zan riƙe ta. Da haka haka ake ɗaukan ‘ya'ya mata ana bashi. Yayi gidan rainon mata, idan yarinya ta girma kuma ubanta ya ga yana so, sai ya zo ya karɓi kayansa. Manzo Allah ya ce na gan shi aljanna, kuma bai riske da awar manzo Allah ba. Ka je ka duba cikin manaqibus sahaba, ayyamul jahiliya, cikin Sahih Bukhari, duk Bukhari ya kawo labaran irin waɗannan. Ga irin su Abdullahi ibn Jud'an, wani dattijo ne a Madina wanda ya kira mutanen Madina, Makka, ya kira mutanen Makka mitin lokacin da Makka ta rikice, insecurity yayi yawa, ƙwace da kashe-kashe ba gaira ba dalili. Da aka zo gidansa aka taru kafin aiko annabi da shekara 20. Aka yi mitin, aka tattauna, aka ɗau matsaya a Makka cewa za a yi ƙungiyoyin sa kai na tsaron gari. Manzo Allah ya je lokacin yana ɗan shekara 20. To shi ma ya zo ya rasu. Manzo Allah yake gaya wa Nana Aisha bayan ya zama annabi, yana ba ta labari, ya ce muna matasa samari an taɓa yin kaza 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 a gidan Abdullahi bin Jud'an, shi ake kira da Hilful Fudul. Manzo Allah ya ce ko yau aka kira ni irin wannan taron zan je. To yanzu idan ka ce kafin annabi ya bayyana kowa ɗan iska ne, har irin wa'annan ba kai kanka adalci ba. To amma an kewaye shi ana ziga shi wai soyayyar annabi ce, kana faɗar maganganun da babu su a addini. Ita soyayyar annabi ba da jahilci ake yin ta ba, ba da adifa ake yin ta ba, ba da rawar kai ake yin ta ba. Idan addini bai ce ba, karkace. Idan Allah ya ce, annabi ya ce, kashe. Amma Allah bai ce ba, annabi bai ce ba, ba wani daga cikin magabata da ya taɓa faɗar wannan magana, kai ka zo ka faɗe ta saboda ka daɗaɗa wa jahilai, Saboda su a jahilcin su wannan su shi suke kallo san annabi, wanda kuma ba haka ba ne. Abin da ya kamata ka ilmantar da su su sanya ake san annabi, ba ma ba ka bi su a jahilcin su ba. Kaga mutane su ne wa annabi wani abu kirari kamar irin na ƴan ban na ƙauraye, na ƴan daba, kai kaza kaza kaza, kai kaza kaza. Ba alaji, yanzu kayi wa duguja wannan kirarin kuma kace manzo Allah shi zaka yi wa? Kayi wa Adahama na ya da kwari irin wannan kirarin kuma manzo Allah shi zaka yi wa? Wannan irin sakarci ne. Ya kamata mu yi hattara da Allah. Zinil qawla in hawalta madaha Muhammadi fa fi kulli qawlin mustahilun wa jaiz. In za a yabi manzo Allah, taka tsantsan ake a cikin magana, sai ka san wacce zaka faɗa, sai wacce ta tabbata, amma ba da molanka ba. Matashiya ta 50, Imam Tahawi ya ce faman sami'ahu fa za'ama annahu kalamul bashari faqad kafara. Duk wanda ya ji alqur'ani sai ya riya cewa qur'ani maganar mutum ce, to ya zama kafiri, ko da kwada musulmin ne, domin musulmi yakan iya abin da zai kafirce, ya yi ridda, ya fita ya bar musulunci. Yana daga ciki cewa ƙur'ani maganar mutum ce, kowaye ya faɗi wannan ya kafirta, ya bar musulunci. Yana daga ciki yi wa wani abu daga cikin abubuwa na addini izgili da ba'a. Shi ne Allah ya ce yahdharu almunafiquna an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim qul istahzi'u inna Allaha mukhrijum ma tahdharun wa la in sa'altahum la yaqulunna inna ma kunna nakhudu wa nal'abu qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum in nafu an da'ifatin minkum nu'adhib da'ifatan bi annahum kanu mujrimin. Da haka izgili ga addini yana mai da musulmi tantagaryen musulmi amma ya koma kafiri. Kamar ba'a ga gemu, kamar ba'a ga ɗage wando, kamar ba'a ga hijabi, duk wata kamata addini ka ɗauka ka yi wasa da ita, to kana barin musulunci. Ku gane da bambanci ba'a da kai da wane da kuma ba'a da wani abu da addini ya ce a yi. Domin kamar wani tambarin Allah ne kake wasa da shi, kamar wani bajo ne na addinin Allah kake masa wa izgili, wa nan da Allah kake wasa. Ubangiji ya ce munafukai suna jin tsoron kar a tona musu asiri a faɗi abin da suke yi na izgili. Wanda Abdullahi dan Mas'ud ya ce sababin saukar ayar, wata rana ne mu da annabi muna tafiya za mu je jihadi. To ka san idan ana tafiya mutane da yawa, zaka ga waɗansu su biyu sun ɗan ware suna hira, wasu can su uku, wasu can su biyar haka. To sai munafukai suka ɗan ware, sai suke gulmar annabi da sahabbai, suke cewa ma ra'ayna misla qurra'ina haula argaba butunan wa akdhuba alsunan wa ajbana inda liqa. Suka ce ku kalli waɗannan makarantar Qur'anin namu, suna nufin wai annabi da sahabbai, sai manya-manyan ciki. Ashe kenan a zagi mutum da halittarsa ba sabon abu ba ne ba. Annabi ma munafukai sun zage shi da halittarsa, sahabbai munafukai sun zage su da halittarsu, suka ce ku kalle su duk sun manya-manyan ciki, sun yi teɓa, sai daɗin baki, sai ƙaryan magana, sai tsoro, suke ta faɗar haka. Ashe su munafukai suna gefe suna wannan surutun, mala'ika Jibril har ya sauka yana gaya wa annabi abin da suke faɗa. Shine Allah madaukin sarki ya ce munafukai ba sa son ka ji abin da suke faɗa na hira, shi yasa suke murya ƙasa ƙasa. Qul, ka ce da su, istahzi'u, ku ci gaba da izgili, inna Allaha mukhrijum ma tahdharun, Allah sai ya tona asirin abin da ba kwa so a ji. Sai Allah ya ce wala in sa'altahum, da zaka tambaye su me yasa kuke ce mana kaza, la yaqulunna, za su ce da kai inna ma kunna nakhudu wa nal'ab. Yo ai tsakanin mu da ku ƴan Makka da ƴan Madina ai akwai wasa, ma'ana wasa irin na ƴan gari da ƴan gari ko kabila da ƴan kabila. Tabbas akwai wannan tsakanin mutanen Makka da Madina, amma ba a abin da ya shafi addini ba. In za ka yi wasan ɗan Kano da ɗan Zaria ko ɗan Haɗeja da ɗan Katsina ko ba Katsine da Inda, kar maganar addini ta shigo ciki, kar ka maganar gemu, kar ka yi maganar ɗage wando, kar ka yi maganar duk wani abu da ya shafi addini. Gaya masa wani abu can da kuke faɗa naku na al'ada, amma banda wanda ya shafi addini. Shine Allah ya ce in ka tambaye su za su fake da wasan al'ada su ce ai wannan wasan ne. To ka ce da su qul abillahi, yanzu da Allah ma wasan, wa rasulihi, da manzan Allah a cikin wasan, wa ayatihi, da ayoyin Allah duk a cikin wasan, kuntum tastahzi'una, kuke sawa a izgili da wasa. La ta'taziru, kar ku kawo wani hanzari, inji Allah.
Qad kafartum ba'da imanikum, kun kafirta koda kuna da imani. Ina mai cewa mai la ilaha illallah baya kafirta? Zalika bi annahum amanu thumma kafaru. Innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma izdadu kufra. Amma ana rudarka kana yin abin da ka bar musulunci baka sani ba, ana ce maka ai mai la ilaha illallah baya kafirta. Wallahi mai la ilaha illallah yana kafirta. Da haka wajibinka in kana la ilaha illallah ka san abin da ke warware ta, dan kada taka ta warware din baka sani ba. Yadda ka san ana ɗaura alwala kuma tana karyewa, to haka la ilaha illallah tana warwarewa. Akwai nawaqidul wudu'i, akwai nawaqidul shahada. Yanzu mutum zai yi alwala ya zo ya burka tusa ka ce bata warware ba? Yayi alwala ya kwanta ya bacci ya munshari ka ce bata warware ba? To haka la ilaha illallah akwai abin da ake yi tana warwarewa. Amma kullum abin da ake rudan mutane, duk abin da suka yi ai suna la ilaha illallah, da haka su suna nan musulmai ne su. Yanzu har wa'ancan wanda suke sallah da Barhama Akbar, har yanzu fa su wai musulmai ne a wajen wasu, ba a wajen Allah ba, ba a addinin Allah ba. Dan in dai waɗannan musulmai ne, to wallahi Fir'auna ma musulmi ne. Domin Fir'auna ma yayi la ilaha illallah kuma ya ce shi musulmi ne. Hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu Isra'il, kuma ya ce wa ana minal muslimin. Fir'auna ma ya ce shi musulmi ne, amma kai ka yadda musulmin ne? To da haka yana daga cikin abin da ke mai da mutum ya zama kafiri ya bar musulunci, shine ya riya cewa Qur'ani maganar mutum ce ba maganar Allah ba. Duk wanda ya riya wannan to ya bar musulunci, ya kafirta. Sheikh Fauzan ya ce faman sami'a kalam Allah, duk wanda ya ji maganar Allah, wa za'ama annahu kalamul bashari, amma kuma ya riya cewa maganar Allah nan ai maganar mutum ce, kamar yadda kafirai suke cewa wala qad na'lamu innahum yaquluna inna ma yu'allimuhu bashar in huwa illa qaulul bashar. Haka sun ce Qur'ani maganar mutum ce ba maganar Allah bace ba. To duk wanda ya riya cewa Qur'ani maganar mutum ce, faqad kafara, ya kafirta, li'annahu jahada kalam Allah azza wa jalla, domin yayi musun zancen Allah mai girma da buwaya. Fa idza lam yakul lillahi kalamun, to idan ku a ce Allah bai da magana, yunziluhu ala ibadihi, da zai saukar wa bayi, fa bima taqumul hujjatu alaihim, to da me bayi za a kafa musu hujja cewa Allah ya yanke musu hanzari? Yanzu idan ka ce Allah bayi da magana ko bai saukar da wata magana ba, ma anzalallahu ala basharin min shay, Allah bai saukar da wata magana sa ba ga wani mutum, Allah bai faɗi komai ba, to yanzu idan ba mu yi sallah ba muka je lahira, da me Allah zai kama mu? Ai kaga kenan mutane suna da hujja. In mutum bai sallah ba ya je lahira, in Allah ya ce masa wani me yasa baka yi sallah ba, sai ka ce to Allah ai baka ce in yi ba. Idan ka ce Allah baya magana ko bai yi magana ba, idan wani ya zo ya mutu baya azumi, bai yi kalmar shahada ba, to da me Allah zai tuhumce shi in ka ce Allah baya magana? Domin sai ya ce to ai Allah baka ce in yi ba. Shi yasa Allah ya ce ya ahlul kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir faqad ja'akum bashirun wa nadhir wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah ya riga ya yanke wa kowa hanzari, ya saukar da littafi kuma ya ce maganarsa ce, ya aiko annabi dan ya mana bayani ko da wani abin zai shige mana duhu ba mu fahimta ba. Bayan shuɗewar annabawa, tunda annabawan nan kamar mutane ne ta fuskar ajalin rayuwa, su ma ana haihuwarsu kuma suna mutuwa. Da haka dole ne za a zo lokacin da babu annabi a duniya. To amma duk da haka Allah bai ban mutane ba, sai ya ci gaba da tada malamai yana haska musu ilimi dan su ci gaba da bayani. Duk wannan fa dan Allah ya yanke wa mutane ne hanzari, hanzari. Da haka fa qasaduhum, manufarsu bi qawlihim hadha, ta wannan maganar tasu da cewa Qur'ani maganar mutum ce ba ta Allah ba, hadamu shara'i, shine surusa dukkan shari'o'i. Duk mutumin da ya ce maka Allah baya magana, dan haka Qur'ani ba maganar Allah bace, maganar mutum ce, Attaura ba maganar Allah bace, maganar mutum ce, Linjila ba maganar Allah bace, maganar mutum ce, Zabura ba maganar Allah bace, maganar mutum ce, daidai yake da ya ce maka duk addinan da suka zo da waɗannan littattafan ƙarya ne, ƙarya ne. To idan kuma ya ce haka, kaga ya rushe shari'a kenan. Duniya babu maganar wata shari'a, Allah bai saukar da wani addini ba, kowa ya je abin da ya ga dama kenan. To wannan shine abin da saƙon yake kunshe da shi ga duk wanda ya ce wahayin Allah ba maganar Allah ba ne, maganar mutane ne. Fa idan kana laysa fil kauni kalamullahi, To in ku haka ne kenan, a duniya ba maganar Allah, la fit taurati, ko a cikin attaura, wala fil injili, ko a cikin Linjila, wala alquran, ko kuma alqur'ani. Fa ma'ana zalika, to shi ma ma'anar wannan, annahu ma qamat ala nasi hujjatun min Allah, ba wata hujja da ta tsayu akan mutane daga Allah. Ma'ana ba wani dalili da zai sa Allah ya kama mutane in ba su yi wani abu ba ko kuma in sun aikata wani abu. Duk wanda yake da wannan aqida, to wannan shine abin da aqidarsa take kunshe da shi, ko ya faɗa da bakinsa ko bai faɗa ba. Wa hadha min a'zami al-kufri, wannan ko yana daga mafi girman kafirci, wa a'zami dalali, kuma yana daga mafi girman bata. Matashiya ta 51, Imam Tahawi ya ce wa qad zammahu Allah wa abahu, Allah ya zargi wanda ya fara faɗar wannan magana kuma ya aibanta masa, wa au'adahu bi saqarin, kuma yayi masa alƙawari na azaba da wutar saƙara. Shi wanda ya ce me? Wanda ya ce Qur'ani maganar mutum ce ba maganar Allah ba. Haythu qala, ta inda Allah ya ce ta'ala mai girma da buwaya, innahu fakkara wa qaddara, fa qutila kayfa qaddara, thumma qutila kayfa qaddara, thumma nazara, thumma abasa wa basara, thumma adbara wastakbara, faqala in hadha illa sihrun yu'thar, in hadha illa qawlul bashar. Sai Allah ya ce sa'uslihi saqar. Allah yana magana da Walid dan Mugira, innahu fakkara wa qaddara, lallai shi yayi tunani sannan ya tsara abin da zai faɗa bayan dogon tunani. Faqutila, an tsine masa, kaifa qaddara, ta yaya ya shirya wannan maganar da zai faɗa. Thumma qutila, sannan aka sake tsine masa, kaifa qaddara, ya aka yi shirya wannan mummunan magana. Thumma nazara, sannan ya kallo. Thumma abasa wa basara, sannan ya turbune fuska ya ɓata rai. An gane ko? Thumma adbara wastakbara, sannan ya ja da baya kuma ya girman kai, ya ƙi karɓar gaskiya. Faƙala in hadha, sai ya ce wannan ƙur'ani da Muhammad yake faɗa ba komai ba ne illa sihirin yu'thar, face sihiri ne, dabo ne, surkullen zance ne, soki burutsu ne, irin maganganun bokaye, yu'thar, da ake koya masa ko da yake rawaitowa kunne ya ji daga kaka. In hadha illa qaulul bashar, kuma ya ce ba komai ba ne wannan Qur'ani da Muhammad yake karantawa face magana ce ta mutum. To shine sai Allah ya ce sa uslihi saqar, to ni kuma zan shigar da shi wutar saƙara. Wa ma adaraka ma saqar, wa ya sanar da kai me ake nufi da wutar saƙara? Sai Allah ya ce wata wuta ce la tubqi wa la tadhar, ita ba irin wutar duniya bace, ba ta bari kuma ba ta ragewa. Idan aka yi gobara, duk yadda gobara ta yi gobara a duniya, sai ka ga wani waje gobarar bata ci ba, wani abun kuma ta kama ci amma bata cinye shi duka ba. To ita wutar lahira ba ta haka, ba inda take tsallakewa, kuma in ta kama ci ba ta ragewa, duka take ci. Shine ma'anar la tubqi, ba ta ragewa, wa la tazara, kuma ba ta bari. Sai Allah ya ce lawahatul lil bashar, ita ce take siɗe ɗan adam ta goge shi ta mai da shi kamar allo, ta goge shi kamar allo, shine lawaha, ai allati tusayyirul insana kallauhi, ko tusayyirul bashara kallauhi, wacce take mai da mutum kamar allo, ana a goge a siɗe. To da haka Allah ya yi masa alkawari da zai sa shi a cikin wutar sakara sakamakon ya ce wa Qur'ani qaulul bashari. To shine Sheikh Fauzan ya ce wa qad zamma Allahu azza wa jalla, hakika Allah mai girma da buwaya ya zargi man qala hadhihi al-maqala, wanda ya faɗi wannan gurɓatacciyar magana, faja'ala al-qur'ana kalamal bashari, ya sanya Qur'ani ya zamo maganar mutum a wajensa, kama qala al-Walid ibn al-Mughira, kamar yadda Walid dan Mughira ya faɗa, al-Makhzumi, dan kabilar Banu Makhzum, wa huwa min akabir kuffari Makka, shi kuma yana daga cikin manya-manyan kafaran Makka, wa min uzama'ihim, kuma yana daga cikin manyan su masu faɗa aji, wa kanu yusammunahu, saboda girmama shi ma da suke har suna cewa da shi zuhratul zuhratu Makka ko zaharatu Makka. An gane ko? In ka ce zuhra ana nufin tauraruwa, ko kuma zahara ana nufin fure. To kaga tauraro dai abu ne wanda yake mai kyau, fure ma abu ne wanda yake mai kyau, da haka suna girmama shi har su ne masa wannan kirarin. Li sharafihi fihim, saboda ɗaukakar su a cikin su. Falamma sami alqur'ana min ar-rasuli, To farkon yadda lamarin ya kasance, da ya ji Alƙur'ani daga Annabi, a ajabahu, sai Ƙur'anin ya burge shi. Wa alima annahu laysa min kalamil bashar, da kansa ya yadda cewa Qur'ani bai yi kama da maganar mutum ba, saboda balaga da fasahar da ke cikin Alƙur'ani. Wa madaha Alqur'ana, dan haka da farko sai ya fara yaban Qur'ani. Faqala, shi da kansa ya ce, laysa bishiri, Qur'ani ba waƙa ba ne, wa laysa bisihri, Qur'ani ba dabo ba ne, ma'ana ba sihiri ba ne. Sai ya ce, ana a'rifu duruba shi'ri, domin ni na san salo iri daban-daban na waƙa, da haka duk Qur'ani bai yi kama da waƙa ba. Wa a'rifu anwa'a sihiri, kuma ni na san nau'i nau'i na dabo da sihiri, da haka Qur'ani bai yi kama da haka ba. Wa a'riful kahana ko kihana, kuma na san salo salo irin na 'yan duba, da haka Qur'ani bai yi kama da maganar 'yan duba ba. Wa a'rifu wa a'rifu, yayi ta faɗa da ya ce na san kaza, Qur'ani bai kama da kaza ba, na san kaza, Qur'ani bai kama da shi ba, yayi ta faɗa. Falaysa alqur'anu min hadhihi al-umuri, da haka Qur'ani duka bai yi kama da waɗannan al'amura ba, kuma shi ba daga irin su ba ne. Fa inda zalika, to a lokacin da ya faɗi wannan magana ne a fili aka ji shi, saboda bai da rabon shari'a, tawajjaha ilaihi qaumuhul kuffaru bitawbihi wat-ta'nifi, sai mutanensa kafirai suka fuskanto shi da ihu da sowa. An gane ko? Da yawa daga cikin batattu ba wai ba su san gaskiya ba ne, amma kunyar mutane suke tsoro. Yanzu idan muka ce yanzu abin da waɗannan suke faɗa ɗin gaskiya ne, to shikenan duk abin da iyayenmu suka rayu kuma shikenan fata ne. Haka shedan yake ba su hujja. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallahu qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi aba'ana. Duk lokacin da aka ce su bi gaskiya, sai su ce to idan muka bi wannan gaskiyar ta yin izala, to kenan mu iyayenmu batattu ne? Waye ce ka tambayi iyayenka ina suke? Ina ruwanka da su? Tilka ummatun qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Mahaifinka zai iya zamowa akan bata yake, amma shi Allah sai ya yafe masa in ya ga dama. Shi ta yi hujjar da ta zo maka yanzu, shi ba ta zo masa ba. Abin da nake faɗa kullum, ƙasar Hausa fa, idan ka koma shekara 50 baya ko 60 baya, ba fa Islamiyya, ballantana wannan karatun majalisin tajwidi, karatu da tajwidi fa babu. Kowa budin masa yake yi, kowa zaruzu gasa yake, kowa abin da ya ga dama yake. To zaka gwada wanda suka rayu shekara 50 baya a lokacin da daidai da tajwidin da za a karanta Qur'ani babu. Sai ka karaɗa gari irin Kano, zaka iya kirge masu Sahih Bukhari. Wata unguwar gaba ɗaya sai ka je babu shi. Ana bani labari ƙasa da shekara 40 baya, Shatibiya, Hirzul Amani wa Wajhu Tuhani, Tahani ko Shatibiya, wanda muke kira da Shatibiya, littafin Shatibiya, lokacin ilmul qira'at, tajwidin ma babu shi, daman ba ma zancen ilmul qira'at ba, babu ita kwata kwata. Wani yake ban labari, ya ce ya je wajen wani Alaramma wanda a lokacin su ne ake ganin yan Arabiya kuma yan tajwidin farko. Da haka shi ya haddace Qur'ani, ya rubuta, kuma ya haddace Shatibiya. Babu ita, sai aka je wajensa, ya ce to nawa za a gaya masa za a biya shi satin ta ya rubuta. Amma yanzu ka je in tirela kake so a kasuwar Kurmi yanzu sai su baka. To yanzu za ka kwatanta mutanen da suka rayu a wancan lokacin da irin yanzu ɗaya ne? Ka yanzu ba wai wannan lissafin ba, ka je duk wani tsoho da ya shekara 60, 70, ka ce ya karanta ma Fatiha, wallahi sai dai kai masa haƙuri, amma wallahi ba za ta karantu ba. Abin da zai nuna maka kadai haka a ƙaramin misali, kadai haka a ƙaramin misali, ka jira 'yan siyasa su rinka magana ta addini, ka rinka shan mamaki in dai za su karanta aya. Wanda 'yan siyasa ne yawancin su zaka ga 'yan shekara 50 ne, 60, 70. To me kake tsammani 'yan shekara 80? Ai sun yi nisa da haka. Yadda zaka ji suna kawo sabon Qur'ani kan inda baka ji shi. Yanzu ne da yake zamanin social media ne, ane musu shegantaka, sun daina yi, sun ɗan rage. Amma da a baya baya, musamman in lokacin kamfen ya zo suka fara karatu, za ka sha mamaki. Kowa ka ji yadda yake kwanton kura, wai Ƙur'ani yake karantawa. Wani ka ji turanci turanci, yarbanci yarbanci, wai Ƙur'ani.
Indiyanci, Indiyanci, ka rasa wannan daga ina aka samo shi. To baka da yadda ka dole kai musu haƙuri, ba su yi karatun addini na gaske ba. Wani babba cikin manyan ƙasar nan an taɓa interview da shi fa, kuma mukaminsa mai girma ne kuma ya shafi addini. BBC suka yi hira da shi, na ji hirar, aka ce masa, to ranka ya daɗe, ana ce maka kaza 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 kaza, ko ka yi saukar Qur'ani? Ya ce a ban sauke ba, iyaka ta amma. Kaga kuma kuka yi dariya. Wallahi ya ce iyaka ta amma. Ya ce saboda su ƴaƴan sarki ne ba a dukansu, kuma a lokacin iya inda za a kai ka karatu makarantar allo ce wajen alaramma. To in ɗan sarki ne, alaramma ba zai daki ɗan sarki ba, to kuma ba zai karatun ba. Kuma wallahi na tabbatar har amman da ya ce ya sauke, da za a ce to biya mana wani waje, za ka sha mamaki. To wannan tare da girmamawa, ba wai mu yi wa manyan mu dariya ba, mu roƙa musu gafara, mu kuma mu gode wa Allah da ya kawo mu wannan yanayi. To kada wata gaskiya ta bayyana gare mu a yanzu wai mu ce za mu yi comparing da da. Su da ƙololuwar imaninsu da Allah wannan shine. Yanzu bari in baka ba ma su labarin su ba, mu nan muna yara akwai laƙunƙunan da aka bamu a makarantar allo, wanda a lokacin da muke a wannan level ɗin in muka yi suna ci, dan lokacin ba mu sani ba, amma yanzu na tabbatar in mun yi ba za su ci ba. Saboda shi Allah mai rahama ne, mai jin kai, yana mu'amalantar bayi ne gwargwadon iya imaninsu da iya iliminsu. Yanzu muna yara an ce mana akwai maganin farin jini, wa alƙaitu alaika, kuma in ka rubuta ka sha din sai ka je ka gwada sa'a ka, kuma sai ka ga budurwa ta kula ka, amma kai ka san ƙarya ne. Ba wani wa alƙaitu alaika. Ko a ce ga maganin kama kunama, inna nakhafu min rabbina yawman abusan qam, kuma wallahi ana kama kunama a lokacin da wannan, amma yanzu ka je ka kama ta ka gani ma. Babban misali, ni na san mahaukatan da suke cin kwata, su sha najasa, su sha ƙazanta, kuma wallahi sun fi da yawa daga cikin masu hankali lafiya. Ka sha faro, ka sha menene, ka kwana a gidan sauro, kuma wallahi sun fi ka lafiya. Saboda Allah yana mu'amalantar su da iya ne, iya imanin su, iya damar su da ya ba su. Amma kai ko da wasa yanzu ka je ka sha kwata ka gani in za ka kwana lafiya. Na taɓa jin an tambayi wani daga cikin malamai a garin nan, yana magana akan irin yadda mutane suke shiga sha'anin magani da ka, yana so ya nuna irin baragadar da ake yi a abin da ya shafi maganin gargajiya. Ba ci aka yi maganin gargajiya baya yi ba, yana yi. To amma yana daga cikin abin da yake na rashin hankali a cikin harkar maganin gargajiya in ana yin sa babu ilimi, shine a ce da kai wai ka je ka cika tukunya kai ta sha, in ya kare ka ƙara ruwa. To shine malamin yana irin wannan faɗan, sai wani ya ce da shi, ala gafata malam, kuma fa yana yi? Yace yi mana. To ai Allah ya san mahaukaci ne kai, shi yasa ya baka yi. In kana da hankali kai haka Allah ya ƙyale ka. Wallahi wani kawuna ya taɓa bani labari. Akwai wani ɗan uwanmu a dajin Falgore, ba fulatanin ƙauye ne, yana da shanunsa. Wata rana sai ya zo Kano nan gidanmu. Bayan ya yi ziyara sai je sai magungunan shanu irin wanda ake jiƙa musu ɗin nan, da allurar shanu da sauransu. To sai zai koma gida. To shi wanda yake bani labarin, shi kuma a lokacin zai yi tafiya zai je Jos. Sai ya ce jira ni mana, in zan tafi sai in rage maka hanya. A madadin yau ka tafi ka je ka kashe kuɗin motarka, ka bari jibi sai mu tafi da kai. Sai ce to shikenan. To da jibin ta yi sai ya ga kamar ba za a tafi ba, shi duk ya tsago ya koma gida. Shikenan dai aka yi sa'a ya haƙura, aka ɗauke shi a mota suka tafi. To a hanya sai suke hira, sai ke ce yake tsokanar, sai ce to kai wane ma me ka damu sai ka koma gida, kai da ka zo binni kana ɗan shan iskar binni kaza. Ya ce a'a, ce ni mutane duk suna can suna ta jira na. Ya ce me za ka yi musu? Ya ce ai ka san ana ɗan zazzaɓi. Ya ce to me haɗa ka da zazzaɓin mutane? Ya ce ai shi yake ɗan sassan musu magani, kuma daga magunguna na dabbobin fa suke sha. Wai jiransa ake ta yi ma likita ne shi yanzu zai je ya ba da magani, har allura yake. To wannan ni kuma da ni ya faru, ba labari aka bani ba. A wani ƙauye nan abin Kura Local Government, lokacin 1996 in ban manta ba zuwa 97, akwai wani bawan Allah Ɗan garin ne amma yana zaune a cikin Kano. Lokacin ina haya Islamic, na gama karatun Qur'ani, na dawo an sani a makaranta. Sai yake ɗauka ta da azumi, sai muke zuwa ƙauyensu, sai nake musu tafsiri. Ƙauye ne sosai, sai an hau kwale-kwale ake tsallakawa aje. Ba zan kama sunan ƙauyen ba, amma su mutanen ƙauyen na san suna bi na karatu, za su je. To wata rana an gama karatu, garin babu ina zancen wani wuta, duhu ne dindin. Da haka an gama karatun dare, mun zauna, dare ya raba wajen ƙarfe 1, sai na ga wani ya ƙi tafiya gida. Sai na ce, "Akar malam wani, ya baka tafi gida baka tafi mana?" Naga kamar hirar ta yi yawa, mu ma kanmu muna so mu dan huta. Sai ce, "Ai jira nake a kawo mun mashin, likita ne ya ara." Nace, "Likita? A wannan ƙauyen naku aka samu wani likita mai imani ya zo yana zaune da ku?" Sai ya ce, "Malam, ba fa likita irin naku na birni ba." Sai na ce, "To ya ake yanzu, ina ya tafi?" Sai ya ce, "Ai karɓa haihuwa ma ya tafi." Na ce, "Kuma ba likitan mu na birni ba?" Ya ce, "Wallahi mai maganin gargajiya ne, amma duk yankin nan har mata masu haihuwa shi yake karɓa haihuwarsu." Na ce, "Kuma ba a samun matsala?" Ya ce, "Eh to kai dai malam sai dai haƙuri." Ya ce, "An taɓa samun matsala." Na ce, "To ya aka yi? Ba ni labari." Sai ce, "Ai hatta irin sa hannun nan wai da likitoci suke wa mata su ciro jariri in an samu matsala." Ya ce ya taɓa sa hannun ya fito da kan, ya bar gangan jikin a ciki. Wallahi kawai ya ce sai ga hannu a hannu, gangan jikin tana ciki. Aka ce tun da ya samu ya aje kanku ya wanke hannunsa ya tafi, sai da ya wata 6 ba a sake jin labari. Amma saboda tsabar shahada, kun san a ƙarshe mutanen garin, saboda babu hukumar da za ta je ta kula da su a wancan lokacin da na sani, wallahi dole su suka yadda suka yi shawara a tafi a nemo shi ma a bashi haƙuri ya dawo ya ci gaba da haka. To yanzu duk irin wannan rayuwar da ake yi, kuma gaskiya ce, reality ce, Allah yana ƙyala mutane su rayu a wani yanayi saboda a lokacin iya abin da za su iya kenan. To wannan ba wai sai a cikin sha'anin rayuwa ba, har a cikin sha'anin addini. Mutane a da sai su karanta gairin magharubi alaihim warar ralina, Allah ya karɓi sallar su, saboda a lokacin babu tajwidi. Amma yanzu ka zo ka karanta wa Allah warar ralina gairin magharubi a yanzu, to baka da wata hujja da zaka je wa Allah da ita, baka da wata hujja. To dan haka lokacin da shi Walid ibn al-Mughira ya yabi Qur'ani, ya yabi Qur'ani, ya yunkura, sai suke ganin kamar zai musulunta. To da yake bai da rabon musuluncin, kuma wannan shine al'ada ta mafi yawan mutane, sun fi jin kunyar mutane ƴan uwansu sama da Allah, sai wanda Allah ya tsare, wanda ba damuwarsa bace ya saba da mutane, shi dai ya bi gaskiya. Wannan kaɗan ne a cikin mutane, ba su da yawa. To haka nan mafi yawancin abin da yake hana mutane bin gaskiya, kada mutane su zage su, kada mutane su daɗe musu baya, kada mutane su ce musu kaza. Faɗar gaskiyar yana hana da yawa daga cikin mutane su faɗa in suna tsoron kar a zage su. To shikenan, lokacin da ya fara faɗar waɗannan kalmomi na yabo ga Alƙur'ani, sai mutanensa suka ga kamar fa musulunta zai yi. To shine sai suka fara zagin sa, suka fara cewa zai yi abin kunya, zai bar addinin iyaye da kakanni. To yanzu idan ka ce Muhammadu shine daidai, to iyayenka ka yadda kenan halakakku ne? An gane ko? To shi kuma sai ya zaɓi kunyar lahira akan kunyar duniya. Suka ce, Sheikh Fauzan ya ce, li anna ma'ana hadha, domin yaban da yake wa Qur'ani, abin da hakan yake nunawa, annahu i'tarafa lir rasul sallallahu alaihi wasallam bir risala, kamar ya yadda annabi dan aiken Allah ne. Domin duk mutumin da ya zo yake yaban Qur'ani, yana tabbatar da manzancin manzan Allah ne, ko ya sani ko bai sani ba. Falamma ra'a zalika, to shi kuma da ya ga haka, mutanensa sun fuskanto shi da ƙalubale da zage-zage, in harafa, sai ya bauɗe, ya ƙi ya ci gaba da faɗar gaskiya. Wal iyazu billah, Allah ya mana tsari. Da haka in harafa bil kalami, sai ya canja magana. Faqala, sai ce, in hadha illa qaulul bashar, kai Qur'anin nan na Muhammadu maganar mutum ce, ba maganar Allah ba. To kaga shi Allah in zai yi wa irin waɗannan azaba, azabarsa ta daban ce. Duk mutumin da sai da ya san gaskiya sannan ya bauɗe mata, to azabarsa daban ce sama da wanda bai san gaskiya ba kuma ya bauɗe mata. Shi ana iya masa uzurin me? Rashin sani. Duk da cewa rashin sani baya zamowa uzuri, amma dai barnar jahili daban da barnar wa mai ilimi. Mutumin da ya san gaskiya ya take gaskiya, to ba kamar wanda bai san gaskiya ba ne, ko da ko ya take ta. Fa anzalallahu azza wa jalla, shine Allah mai girma da buwa ya saukar. Fa qala in hadha illa sihrun yu'tha innahu fakkara wa qaddara, har izuwa ƙarshe suratul Muddathir. Da haka ƙarshe Allah ya ce sa uslihi saqar, ni kuma zan sa shi autar saqara, wa hiya naru, saqara din wuta ce.
Matashiya ta 52, Imam Tahawi ya ce falamma au'ada Allahu bis-saqari liman qala in hadha illa qaulul bashar. Bayan Allah yayi alƙawarin narko da wutar sakara ga wanda ya ce Qur'ani maganar mutum ce, to alimna, tanan ne mu kuma muka sani, wa aiqanna, kuma muka sakankance, annahu qawlu khaliqil bashari. Lallai Qur'ani ba maganar mutum bace, a'a, maganar mahaliccin mutum ce, subhanahu wata'ala. Da haka Shakka zan ya ce faman qala, duk wanda ya ce innal qur'ana laysa kalamullahi, lallai Qur'ani ba maganar Allah ba ne, wa innahu kalamul bashari, maganar mutum ce, aw malaki, ko maganar mala'ika ce, fa huwa mislul Walid ibn al-Mughira. Da haka yayi kama da Walid dan Mughira. Famal farqu baina hadha wa hadha? Babu bambanci tsakanin wancan da wannan, illa annahu da al-islama, sai dai shi wanda yake faɗan wannan a yau yama yana da awar ma wai shi musulmi ne. Wal Walidu, shi ko Walidu, lam yadda al-islama, shi bai yi da'awar musulunci ba, shi da bai ce shi musulmi ba ne ba. Fa da'awar islam, da haka mutum yayi da'awar shi musulmi ne, la takfa ko la takfi, ba ta isarwa. Kawai ka ce kai musulmi ne, alhalin kila baka san komai ma a musuluncin ba, alhalin kila ba kana abubuwan da suke warware musuluncin, to ka sani wannan da'awar taka ba ta tsinana maka komai. Haka dole ne mutum in ya ce shi musulmi ne, sai kuma ya san me musuluncin, kuma sai ya kiyaye. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Sai ka ce Ubangiji na shine Allah, kuma ka tsaya ka kafe. Me tsayawa da kafewar? Ka san me ka faɗa kuma ka tsayi a kansa. Qul amantu billahi thumma istaqim. Haka annabi ya gaya wa Sufyanu da Abdullah, ya ce ka ce ka yi imani da Allah, ka san me ka faɗa, kuma ka tsayi akan haka. Zaka ba kawai da'awar musulunci ba, a'a, menene musuluncin? To sannan in kuma ka sani, ka tsaya ka yi shi. Akwai mutanen da sun san musulunci amma sun kasa yin sa, saboda ba sa so su saba da kowa, ba sa so mutane su ƙi su, ba sa so a zage su. To shi ko musulunci dole sai ka haƙura ka ɗau wannan. Ita gaskiya haka ta gada. Ba wanda ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam farin jini a Makka, amma daga ranar da aka fara masa wahayi kuma aka ce ya isar, a ranar Waraka ibn Naufal ya ce masa, kaico yaro, ka ɗauko dalaba gammo, ka ɗauko abu mai sa baƙin jini. Ya ce ya laitani fiha jaza'a, laitani akunu hayyan hina yukhrijuka qaumuka. Ya ce ina ma dai ina saurayi, ina ma dai ina da rai lokacin da mutanenka za su kore ka. Manzo Allah bai taɓa tunanin a Maka za a kore shi ba, saboda a Maka ba wanda ake ƙauna kamar sa. Mutanen Makka sun sha rigima, manzo Allah ya kashe musu rigimar, su suke masa laƙabi da Amin. Amma ranar da ya zo ya ce musu inni nazirul lakum bayna yaday azabin shadid, ni dan aiken Allah ne, ina gargaɗin ku kafin azaba mai raɗaɗi, farkon wanda ya fara zagin sa daga gidansu ya fito, Abu Lahab. Ya ce tabban laka ya Muhammad, ali hadha jama'atana? Idan ka sani da awar musulunci bakin jini ga dasa ta yi. Kar ka taɓa tsammanin cewa wai zaka ce ayi gaskiya ko zaka ce ayi musulunci kuma wai kowa ya soka. Bal ma magabata suka ce ana gane mai tsayewa gaskiya da yawan magauta. Ai ta gaskiya haka ta gada. Ko Bahaushe ce in zaka faɗi, faɗi gaskiya, komai taka ja maka kabiya. Da haka ita ɗabi'a ta haka take, gaskiya daɗi da ɗaci ne da ita. Da haka musulunci haka ya gada. Da haka shi Walid ibn al-Mughira bai yi da'awar musulunci ba. To kai kuma da kai da'awar musulunci, da'awar musuluncin ba za ta isan maka ba in baka tsaya kayi shi da gaske ba. Fa innahu in kafara bil Qur'an, domin duk wanda ya kafirce wa Qur'ani, lam yanfa'ahu di'a'ul islam, da'awar shi musulmi ne ba za ta tsinana masa komai ba. Da'awar san annabi ba za ta tsinana maka komai ba in baka bi sunnarsa ba. Da'awa ce, talla ne, kowa ma yana iya yi. Duk sanda zaka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a yau, in baka bi sunnarsa ba, baka da bambanci da soyayyar da kafiran Maka suka yi masa, kuma ya zo da da'awa suka ki karɓa. Kai ma kai ya zo da da'awa ka ki karɓa. Amma tare da haka suna tutiyar suna ne sansa sansa, amma da ba su karɓi abin da ya zo da shi ba, sanya musu amfani? Bai musu amfani ba. A kenan wannan yake nuna maka so kaɗai baya ne, baya isa. Dole sai da me? Sai da biyayya, sai da imani. Shi yasa Allah yake faɗar suwaye waɗanda za su tsira cikin masu ban annabi, sai ce fallazina amanu bihi Farko wanda suka yi imani da shi, sai ce wa azzaruhu, suka taimake shi, wa nasaruhu, suka karfafe shi, suka taimake shi, wattaba'un nuran lazi unzila ma'ahu, kuma suka ba hasken da aka saukar tare da shi. Sai ce ula'ika humul muflihuna, to waɗannan su ne za su samu babbar rabo. Ba kawai da'awar soyayya ba. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran, sai ce litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihu bukratan wa asila. Manzo Allah an aiko shi ne dan mu so shi, mu imani da shi, mu bi shi. Wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi shi za ku shirya. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah, wanda ya bi manzon Allah fa Allah ya bi. To amma ba ka zo ne kana ta da'awar so ba, amma kuma kun raba gari da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam fi kulli sagiratin wa kabira. Yanzu ina abun kunya da ya kai sufaye su gayyato malami takanas ta Kano, su zo su zaunar da shi a kujera a masallacinsu, ba fa na izala ba, ba fa mu muka gayyato muku shi ba, ba fa masallacinmu ya zo ba. Wai ku zo ya nemi muku karatu kuna fassara da kanku, dole uwan naki Allah ya matsi bakin ku, amma duk ya gama gaya muku gaskiya ku sa kafa ku shure ta. Wai sai wani ya koma, ai mun gane wannan balaraban bawahabi ne. Yanzu ka gane saboda ya gaya ma gaskiya? Ka gane bawahabiyan ne ka kawo shi masallacin ka? To ita gaskiya ɗaya take, daga ƙinta kuma me sai bata. Allah ne ya daɗa kama su da hujja dan abu guda biyu. Na farko, masu bin su su gane ƙarya suke, ba addini suke ba, son zuciyarsu suke yi. Gashi dai abin da ƴan izalan nan suke gaya muku shekaru aru aru, yau ku kuka kawo abin da hannunku da tikitin jirginku har masallacinku aka karanta aka fassara. Kuma Allah dan ya daɗa makarar ku, a gaban ku ana karanta kuna zazzare ido kamar wai sai bayan ya tafi wasu ƴan karaɗi, ƴan kuci ku bamu. Shi fa mai tarjamar, duk inda aka yi tarjama sai an koɗa shi, daktawa na kenan daga kaza daga kaza. Amma sai da ya tafi wani boka mahaukaci wai ya gano wai zai masa raddi. Ka tsaya ba da maganinka da layinka ka. To kaga su Allah ya tsayar musu da hujja, Allah ya tsayar musu da hujja da kuɗin su. To saura kai kuma mabiyi, kar ka ɗauka wannan abin wallahi ya tashi a banza. Wallahi bai tashi a banza ba. Fa wa rabbika lanas'alannahum ajma'in amma kanu ya'malu. Falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wa lanas'alanna al-mursalin falanaqussanna alaihim bi'ilmin wa ma kunna ghaibin. Duk wannan abin Allah ya yi recording ɗinsa, ya yi tafin, yanzu yana nan record. Sai an zo ranar lahira an tutsiye ka, an tambaye ka, ‘yan izala ba su ce maka kaza ba? Ce Allah ai munkirai ne, ba sa son waliyai. Sai ce to wani da kuka gayyato a masallacin ku ya faɗa, shi ma munkirin ne, ba sa son waliya. In za ka wani shure-shure, Allah ya ce mala'iku ku sa masa bidiyon ya gani, ya ɗauka ba a ɗauka ba ne. Da aka ka sani ka taro match, baka da 'yan wasa. In Allah zai daki, zai sa mala'iku su dake ka, dukan ka za su yi bil haƙi na ka san gaskiya ka take ta. Allah ka raba mu da son zuciya, Allah ka raba mu da batan basira. Gaskiya ta zo maka har gida, a matsu bakinka ka faɗe ta, wanda baka so ya faɗa kaƙi, ka ɗauko takanas ta Amerika daga California. Wato Allah in ya tashi kan malar abin ya wuce dariya fa. Yanzu da daga Saudiya aka ce za a ce ba wahabiye ne, to daga Amerika ma yake, kuma da kuɗin su suka kawo kayan su. Dan Allah akwai kafa kusar da ta kai wannan? Duk mutumin da aka yi masa wannan bai yi imani ba, kana tsammanin ko mala'ika Jibril ne ya sauko daga sama ya gaya masa zai yi? An samu mahaukacin fada a garin nan yake cewa ko mala'ika Jibril ne ya gaya masa magana ba zai yadda ba, wai sai dai in annabi ne ya dawo ya gaya masa. Dan Allah ina hankali a wannan? Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa yake gaya masa ya yadda? Jibrilin. Amma kai ka ce ko Jibril ne ya faɗa kai fa ba za ka yadda ba. Ubangiji fa yana yaban Jibril, yace innahu laqawlu rasulin karim. Qur'anin nan da kuke gani fa ta hanyar Jibril nan yazo. Zi quwwatin inda zil arshi makin. Kuma mala'ika Jibrilin nan mai ƙarfi ne kuma mai matsayi a wajen Allah, kuma yace muta'in samma amin. Mala'iku dubbansa suke kuma amintaccen Allah. Yanzu Allah ya aminta da mala'ika, kai ka ce baka yarda da shi ba, kuma kana da aure kai mai imani ne, kuma ai ma kabbara kai masoyin annabi ne kai.
Mahaukaci. Wannan da'awar baka san tuntuni Yahudawa suka yi ta ba. Yahudawa suka ce ba za mu imani da Qur'anin Muhammadu ba, ba dan ba gaskiya ba ne, saboda Jibril ne yake gaya masa. Mu kuma ba ma shiri da Jibril. Allah ya ce qul man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika bi iznillahi musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Irin wannan maganganun maguzawan ko yau ake maimaita su akan shi. Hadisi kaza ba zai yadda ba, ko Jibrilu ne ya zo ya faɗa, wai sai dai in an To yadda zaka san mutane kwakwalwarsu ba ta lissafi mai kyau, tuntuni ta sauka daga layi. Mutum ya zo yana gaya maka wannan, wai kuma kai kabbara kake masa, wai daidai yake. Ya zage ɗaya daga cikin rukunin musulunci, imani da mala'iku ba rukuni na imani. Yanzu shi tuhumar Jibrilu yake, ko Jibrilu ya faɗa shi bai yadda ba. To billahi lazi mai wannan aqidar kafiri ne, ba musulmi ba ne, kafiri ne. Ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladhi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladhi anzala min qabl wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir faqad dalla dalalan ba'ida. Wa man yakfur billahi wa malaikatihi, duk wanda ya kafirce wa Allah, ya kafirce wa mala'iku, ma'ana yayi da'awar ko wani mala'ika ya gaya masa ba zai yadda ba, ma'ana yana tuhumar mala'iku, ya kafirce wa mala'iku. To Allah ya ce faqad dalla dalalan ba'ida. Sannan sai Allah ya ce innal ladzina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zdadu kufran lam yakun Allahu liyaghfira lahum wa la liyahdihim sabila. Addini ya zama abin da ya zama, kowa ya sha furarsa ta yi masa karo sai ta faɗa abin da ya ga dama, ya ɗauki rukunin musulunci ya taka, ya yi wasa da shi. Kowa ya faɗa shi ba zai yarda ba. Allah ya kiyaye, Allah ya tsare mu, Allah ka tsare mana imanin. Da haka ya ce fa innahu in kafara bil qur'ani lam yanfa'ahu iddi'a'ul islam. Duk wanda ya kafirce wa Qur'ani, to da'awar shi musulmi ne ba za ta yi masa amfani ba, li'anna hadha riddatun, domin wannan ridda ce, wal iyadu billahi, Allah ya mana tsari. Fata bayyana bi hadha, da wannan ne abu ya bayyana a fili, annahu la budda min al i'tirafi, babu makawa sai mutum yayi furci ya yadda bi anna al qur'ana kalamullahi haqiqatan, lallai Qur'ani maganar Allah ne da gaske, babu shakka. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.